Magana ne dama akan irin ƙalubale ko kuma alfanun aiki ko sana'an mata. Mun ɗan ji wasu abubuwan dai wanda kuma idan dai za mu yi wa kanmu hisabi za mu ga cewar akwai matsaloli da dama wanda suke cikin irin wannan harkar. Kuma har takan ɗan jawo ma su ma kansu mazan su kawo kansu su ce a nemo musu mata masu aiki saboda a yi 50-50 ko 60-40 ko 30-40, irin yadda dai da yawa mazaje suke sha'awa ko mai gidan kanta. To duk a sanadiyar aiki ko sana'a ne hakan take faruwa. Mun san ba ma jin daɗi idan aka ce mana wai irin wannan mata ake nema. To haka abin yake. Kuma za mu ɗora insha Allahu. Malam muna tare da shi kamar yadda muka saba, Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, me za ka ce?
Da kin faɗi wani abu da a shirin da ya gabata kusan a kansa muka kwana, wanda zai sa namiji ya dinga kaucewa nauyin da yake kansa. To wani ma har yanzu ta kai sakarci da tun kan ya auren za ki ga wasu sun fi son samu wacce ba wai son ta suke ba.
Yau.
Wallahi wani har da Allah ga Allah in kuka yi magana da shi zai ce wallahi ba kalan matarsa ba ce, amma dai shi ai wannan zai ɗan ci banza.
Ba so yake ba. Ikon Allah. Wai ikon.
Shi kawai kaucewa nauye-nauyen da yake kanmu mun ɗauki wannan ta'ada. So da haka aikin gwamnati yana da aiki, yana da wannan, kamar yadda muka faɗa, aiki yana da wannan. Sannan yana ƙalubalen da yake fuskanta kenan, sai ya zama akwai wacce ta taɓa faɗa ta ce abin da ya kusa kashe mata aure, ta hana mijinta ATM ɗinta. Ga ya ce ta ce ma su uku ne a gun mijin, amma ita ce mai aiki.
Eh. Ita ce mai mamora.
Su ragowar zaman gida suke, saboda haka zai zo ya fi ta dariya da ya ta ce ganinta ba wacce ya fi so sama da ita. Ta ce amma a hankali daga gwada shi ta hana ATM ɗinta wataran, ta ce sai ta gane ashe ba wacce ya fi tsana sama da ita. So da haka yana da wannan duk kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, shi aiki na mace yana da ƙalubale da yawa. Akwai waɗanda matan da in an hira da su ka ji wani ƙalubalen, saboda fita yau da gobe a gurin mace ba shi kaɗai ya ishe ta ƙalubale. Sai ta jajirce, shi yasa da yawa muke saluting muke jinjina wa matan da suka yi wannan, saboda hanyar da suka biyo wasu in ka ji sai ka tausaya musu. Saboda haka hikimar fito da waɗannan abubuwan don matan su sani, mazan su sani, mu ga yaya za mu taimaki junanmu. Sannan daga cikin ƙalubalen shi ma shigen na sana'a yana sa miji ya zama sakarai. Macen ce amma takan taimaka gurin sakartar da mijin. Yanzu wani akwai kuɗin da yake zuwa idan ya zo Anty Lami kyauta yake so ya yi, saboda ƙa'ida ne ga namiji kamar zakara ne ba da ƙwaya ka ci tsakuwa.
Ka ci tsakuwa.
To ya ɗauko ƙwayar zai bayar, ya zo ya tarar da buhun ƙwayar a gun.
To, ya kenan.
Mafi yawan lokaci sai ya zama mace ba wani abu da namiji zai yi ya burge ta. Akwai matan da da yawa da suka yi ƙarfi za ki ga mazajen in ba su yi sa'a su ma masu rufin asiri ba ne suna zama kamar 'yan aike a gidansu. To daga nan gidan kuma sai ya mai da gidan yadda za mu fassara shi a shirinmu na gaba in mun samu lokaci, sai ya zama kamar gidan gizo-gizo, rusasshen gida. Saboda haka wataran wannan yana kaiwa ga rushewar gida. Ba mu ce wai duk aiki yana kaiwa haka ba. Amma dai haƙiƙanin gaskiya shine yakan kai na waɗanda ba su yi taka tsantsan ba. Zai zama ai 'ya'ya za su taso ba sa ganin mutuncin mahaifinsu saboda mai musu wahalhalu a gurinsu uwarsu ce. Ko da kuwa mahaifin nan shi ya samo musu da gidan da suke zaune, yake ba su abinci da abin sha. To amma uwarsu ce sakar yadda za ta ba su kuɗi su yi abin da son zuciyarsu yake. Mama ina so zan sayi waya. Ita tun da ba ta cefane da kuɗin albashinta sai ta ɗeba 50,000 ta ba shi ya sayi waya. Shi kuma a wajensa ɗan wannan shine soyayya, ya manta cewar mahaifinsa ya kashe 100,000 kuma a gurin siyo musu kayan abinci. So da haka waɗannan abubuwan in muka yi weighing ɗinsu za mu ga yadda aiki ko kuma samun kuɗin mace ko aiki yake tasiri har ga ɗabi'un 'ya'yanta da yanayin rayuwar 'ya'yanta. Mafi yawan lokaci mace in tana da kuɗi ba kasafai take iya na namiji ba, wai ta dinga wai long term plan, wai tana ta hango can gaba kawai.
A samu a kashe kawai.
Amma wataran namiji yana da kuɗin, shi ma da kansa yana da buƙata, amma wallahi wani dalili zai sa na buƙatar waninsa sai ya ajiye wannan kuɗin. Sannan yana ɗaya daga abin da yake ƙalubale a aikin mata shine ban ruwan albasa, ko kuma mu ce mishi ciranin saniya. Mafi yawan lokaci idan mata ba su lura ba, idan ba su yi da hankali ba, Anty Lami, za ta shekara 30 tana aiki. Wallahi yau in ta bar aiki batta da wani abu da za ta ɗaga ta nuna wa duniya na wahalar da ta yi. Shi ne ban ruwan albasa, daga ƙasa ake ɗebo ruwan a zuba a ƙasa, ko kuma ciranin saniya. Shi ko ciranin saniya, Anty Lami, suna barin arewa su tafi kudu su shekara ko su yi wata 6, amma ba za ki ga saniya ɗaya ta dawo da itace ko na girki a ji ɗumi a bayanta ba.
A ciki haka dai za a tafi a dawo.
Kawai a ciki, a ciki ne. To ita ma ta tafi. Mafi yawan mata kuɗin da suke samu yana ƙarewa a biki da saka riga. Biki da saka riga. Wani mai hikima a cikin abokanmu yake gayan, ya ce ya taɓa zaunar da matar shi yake ce mata, ke yanzu matakin ki na aiki nawa? Sai ta ce a lokacin ko 7 ne. Sai ya ce to kuna da shugaba? Ta ce eh, da shugaba. Matakin ta nawa? Ta ce mataki na 17. Ya ce to yanzu atamfan nan da kika saka ta dubu kaza, ita fa wace iri take sa? Ta ce ita ma irin ta take sa. Ya ce to ke yanzu in kika kai matsayinta wace irin atamfar za ki sa?
Gaskiya kuma babu, an ƙure.
A'a.
An ƙure.
Ya ce tun kina burge mutane fa za ki daina. To daga nan wasu sai su zo su bar ruwan albasa. Sai ya zama shi miji yana jin haushin baki taimake shi ba, ke kuma babu ma kuɗin taimakon, kuma kin baro su a can. Kin je kin tsufa kin wahala kin dawo kuma babu rayuwar wanda kika canja, babu wani tasiri da samun ya miki. Shi kenan sai ki ga mace in ba a yi sa'a ba ta samu psychological problem. Ta shiga damuwa da ta bar aikin ta yi bazam-bazam, ta koma ya sunan shi yawon nan gurin, yawon taro, ƙarshe ki ji ta a siyasa ko ki ji ta a wani abu. Saboda fakam-fakam. To daga wannan sannan kuma wa'innan kaɗan ne daga cikin ƙalubale da harkar aiki na mace yake bayarwa. Hikimar faɗarsu shine duk wacce take aiki ta yi la'akari da wanda ta fuskanta a ƙalubale ko kuma wani ma daban, ta ga ya za ta yi adjusting gurin kare shi. Da yawa akwai waɗanda yanayin fitarsu ma a gurin aiki da yanayin aikin yake rushe shi kansa auren nasu. Akwai da yawa da za ta zama yanayin aikin ya haɗa su da sai sun yi aiki na ƙud da ƙud da wani namijin. Idan namijin mijinta kuma ba mai fahimta ba ne, oganta a gurin aiki zai mata waya da daddare, zai waye, za su yi chatting, ba duka kuma mace ce take kiyaye mutuncinta a irin wannan ba. Wata ba da niyyar baɗala ba, amma ta gamsu cewar to menene, ai abokin aiki ne, ai kaza.
Abokin aiki ne.
Saboda haka ba ta limiting time, wata ran ga mijinta a zaune ko ga wani abu za ta katse abin da mijinta yake yi ko wani abu ta tsaya responding to wannan. Saboda wani namijin shi ma kuma duk da yana da addini, ko musulmi ne ko ba ma musulmi ba ne, yana Kirista, amma Kirista na gari baya amfani da wannan koyarwarsa ta addini. Wannan duk da aiki ya haɗa mu amma tana da family. Akwai some certain abubuwa. Wani ba zai ƙirƙiri a shiga meeting ba sai ƙarfe 4 dab da tashi ko me. Zai riƙe ta ta zauna sai ta kai 5, 6 ko ma 7 na dare. Tun mijin yana iya da kawaici, in ma an yi sa'a ɗan boko ne wanda ya fahimta, har in ma ba ɗan boko ba ne ya dinga zuciyarsa ta dinga raya masa wasu abubuwa.
Raya masa ma abubuwa.
So yana da tasiri sosai. Hikima kuma yadda muka faɗa fitar da waɗannan tasiran shine wacce Allah ya ƙaddara wa rayuwarta tana aiki lallai ta yi taka tsantsan, lallai ta kiyaye, lallai ta daina ɗaukan wai dan ita ta san ba ta yi wani abu na kuskure ba, wannan hakan ba zai iya cutar da ita ba. Yadda masu nazari suke faɗa, ita gaskiya tana da laƙaƙi. Kuma sannan addininmu ya hana mu yin abubuwan da zai generating mana zargi. Akwai abubuwan da duk gaskiyarka addininmu na musulunci ya hana ka yi wani abu da zai haifar mana da zargi, da zai haifar maka da zargi. Misali, ai mutum ba a ce ya je yanzu kawai mutum sai ya tafi wani gidan matan banza kawai ya je ya kwana, ya kama ɗaki ɗaya ya kwana shi kaɗai. Ko da safe ya fito mutane suna ganin sa yana ɗaga hannu. To nan abin da ya bai daidai ba ai.
Dan me za ka yi abin da za ka sa mutane su zarge ka, su taɓa mutuncinka?
Su zarge ka.
To lallai hikimar faɗar wa'innan abubuwan, mata masu aiki ku san menene da menene abin da za ku ɗan ɗauka na measures wanda zai rage, zai kiyaye muku mutuncinku kuma zai rage muku wa'innan manya-manyan ƙalubalai da muka faɗa. Ba ma nufin cewa ba shi da alheri aikin mace, ba ma nufin kaza, ba ma nufin kaza, amma dai hikimar shine a san yana cike da ƙalubale. Yana cike da ƙalubale. Kuma wa'innan wallahi tsakure muka yi wa'inda za su faɗi a midiya.
Sosai. Ƙwarai.
Tsakure muka yi, akwai wa'inda yanayin shirinmu da muka ɗauka tun farko na wannan duniyar mata, ita jagorar shirin ta fitar da a tace maganganun da za a faɗa, inda maganganu ne wa'inda za su je kunnuwan kowa. Amma dukkanmu idan mun zauna da mu da masu sauraro a wani gefe guda mun san akwai ƙalubale akan ayyukan mace da ya fi wannan. Akwai malami da ya taɓa faɗa ya ce shi a ganinsa ma duk mai hurumi mai iko in dai ba aiki ne dole ba da yake buƙatar mace, shi bai yana ganin kuskure ne ma ya ce ka ce sai matarka ta yi aiki na dole. Allahumma sai dai idan ita take son yi, ba haram ba ne a shari'a mace ta fita ta yi sana'a. Amma dai idan mun ɗauki ƙissar annabin da mutumin da ake cewa annabi ne, wanda Annabi Musa sanda ya hijira daga ƙasar Fir'auna ya tafi wajensa. Mu ɗauki ƙissar Annabi Musa ya zo ya samu wani ɗan ƙabilarsa suna faɗa da wani. Sai ya zo yana raba, sai wannan ɗan ƙabilarsa ya ce, Musa ka taimake ni akan wane. Ka gani ya zo zai zalunci. Sai Annabi Musa ya ture wannan da zai zalunci ɗan ƙabilarsa ya mare shi. Yana maransa sai ya mutu da tsautsayi. Sai suka watse suka tafi abinsu. Abu dai bai taso ba. To, washe gari Annabi Musa ya kuma zuwa yana kewaye gari, sai ya ga wannan dai ɗan ƙabilar tasu yana faɗa da wani.
A'a.
Ya ce ka taimake ni ya Musa. Sai Annabi Musa ya mishi tsawa ya ce daman kai fitinanne ne.
Mm.
Kaza. Sai ya ce ni ma Musa so kake ka kashe ni yadda ka kashe wani jiya a gaban jama'a.
To.
Kan ka ce meye wannan magana ta koma gurin Fir'auna. Annabi Musa ya gaba abin shi, sai ya wani ya zo ya same shi ya ce in ne maka nasiha, shugabanni suna neman ka za su kashe ka, so da haka ka gudu. Sai Annabi Musa ya kama hanya ya bar gari. Da ya bar gari sai ya tafi Madayana. Da ya je Madayana inda ya fara zama guri ne da ake ɗiban ruwa a rijiya. Da ya je ɗan sha ruwa ya yi buƙatarsa sai ya koma gefe ya ce to Allah gani dai na gode da kai min ni'ima da komai, amma inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah ina buƙatar ƙari. Abin da kai min dai ina da buƙatar ƙari Allah. Ka rufa mana asiri Allah, ka ba mu mafita. Ya zauna yana tsammanin warabbuka. Malam ya ƙi noma don jiran haɗin zakka.
Mm.
Sai ga mutane suka zo suna ɗiban ruwa a rijiya. Sai ya ga wasu yara guda biyu mata suna gefe. Su sun zo ɗiban ruwa amma ba su shiga cikin jama'a ba. Sai ya tashi ya je ya tambaye su ya ce meye labarinku? Sai suka ce ai mu ba ma shayar da ruwa, ba ma ɗiban ruwa, kunna la nasqi, ba ma shayarwa mu ɗibi ruwan da muke buƙata har sai mazan sun tafi. Sai suka faɗi hujja suka ce wa abuna shehun kabir. Babanmu tsoho ne ƙwarai da aniya ba zai iya zuwa ba. Sai aka ce ashe idan namiji zai iya zuwa ya wakilci mace a wani gurin aiki ko a wani aiki ko kuma aikin zai ba mace damar ta yi shi a gidanta ta tura, shi ne mafi alheri a kan ta je. Tunda su wannan suna nuna da babansu ba Shehul Kabir ba ne, ba tsoho ne tukub ba, da shi yake zuwa ya shayar da dabbobin. Kuma Annabi Musa bai musu musu ba, sai tashi ya je ya shayar musu da dabbobin. Da ya shayar da dabbobin har suka zo suka yi kiransa, nan ma malamai suka kuma fitar da hukunci suka ce tom. Sai babansu ya ce to za mu yi jinga da kai, zan baka auren 'yata amma za ka yi min aiki na shekaru kaza. Aka ce shekarun da uban ya faɗa, shekarun da ya isa matan nan ɗaya 'yar uwan ma ta yi aure ne sun tafi sun sami yaron da zai shayar musu da abar da dabbobin.
So ashe yana ma ɗaya daga abin da za mu fuskanta, mu daina zaƙewa mata musamman akan ayyukan da ya zama ba mu da buƙatarsa. Akwai wacce ga sana'o'i nan tana da alternative na sana'o'in da za ta yi a gida a zaune, amma ta ƙwallafi da sai ta fita ta yi wani aiki. Akwai ayyuka da da yawa in mun kalla mu yi wa kanmu hisabi mata, ba dai Misau ba ta kyau da makanta. Yanzu in mun ɗauki koyarwa ta gaban secondary da muka ba da misali da ita, idan Allah za mu kalla daidai ne yanzu kullum mace ta tsaya a gaban mazan da ba muharramanta ba guda 100, 200, ta yafa mayafi ta nan, ta yafa ta nan, ta gyara zani, ga irin yanayin shiganmu. In dai ba larura ce, larurar da ta kai larura ba. Wannan tsarin da muke kai na boko ɗin nan, in ji wani yana cewa ai kai da gani ka san boko boko ko ne. Ya ce ya za a ce ɗalibai a tsaye a zaune malami a tsaye.
A tsaye, lalle kam. Ba girmamawa ma gaskiya. Tab, lalle kam haka tsarin kan yake.
To haka kuwa tsarin yake. To ka gani akwai ayyukan da mu da kanmu mun sani. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira, dukanmu mun sani ko ɓata ya sani. So da haka da ƙalubalen waɗanda ya kamata a saka su into consideration, a lura da su. Akwai ad-darurat tubihu ba'd al-ma'zurat. Wata larura tana shafe wani abun, ta ɗan ɓoye wani aibukan da uzururruka. Amma dai dole sai mun mai da hankali mata mun lura da waɗannan ƙalubalen. To menene nasarori ko kuma alfanu? Alfanu ga aikin mace kama kama ne. Kamar yadda muka faɗa akwai sakarkarin maza da da yawa suna son kama kamar. A samu wacce za ta taimake su, a samu wacce za ta ɗau nauyinsu. Su kawai su samu aljanna a ɓagas. Su su samu nan a duniya su samu mace kamar holil ini, wacce ba za ta ɓata musu rai ba, za ta ɗauki buƙatunsu, za ta yi komai.
Lalle.
Kuma la yadda insun qablahum wala jin. Wani ma ya ce yana son ta mai kuɗin ko mai gida mai rufin asiri mai aiki kuma budurwa.
Ai, ɗan gata.
Haka yake so. To kuma ya je lahira ma ya tarar da irinta, ya samu budurwa ita ma holil ini. Amma shi ba zai aikin komai ba.
Ya, ya zo, ya zo, ya zo a daɗi ya koma a daɗi.
Yawwa! To yana ɗaya daga cikin alfanunsa shine wannan supporting the family. To shi kuma gurin supporting gurin taimakon iyali sai mace ta yi taka tsantsan. Kada ta yi ta ɗaya daga cikin wasu tambayoyi da za mu amsa na ran Juma'a, wanda namijin kuma zai zare hannunsa na gaba ɗaya daga iyalan. Shi kuma wallahi ke cefane da lura da gida ba na mace ba ne. In ta ɗauka kwa da ƙura. Sannan na biyu yana ɗaya daga cikin alfanun sa idan mace mai hankali ce tana aiki, wataran tana sanin zaƙi na kuɗi da kimarsu. Ba kasafai take raina kuɗi da wulaƙantar da abin da miji ya mata ba, saboda ita ma ta san ciwonsu, duk da mafi yawan wasu matan ba haka ba ne. Sannan na uku yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa rushewar tsarin zamantakewar mu. Anty Lami, yanzu duk wanda ya mutu ya bar marayu ya bar su ga Allah. Ba na nufin Allah ba zai iya lura da su ba. Ta Bahaushe, kin san Bahaushe in ya ce bakka da kowa sai Allah, wai a wulaƙance kake. To wanda yake da Allah kuwa?
Wallahi ai shi ne kuwa ɗan gata.
To amma zancen gaskiya shine duk wanda ya mutu ya bar marayu, ba ma marayu ba, yanzu kana raye, ran nan na tambayi wani abokina na ce ɗaga hannunka biyar, yanda za a sace ka a ce sai an baya 200,000, mutum biyar a duniya nake so ka gayan wanda zai iya bayarwa. Ya ce wallahi ko ɗaya ban tuno ba.
Ayyo.
Ce mutum ɗaya. Na ce ai ga ka da ƴan uwa wasu uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce wallahi a cikin ƴan uwana uwa ɗaya uba ɗaya akwai wanda baya son mai doguwar tattaunawa don kar ya ji matsala ta. Ƙyanƙyamin mai doguwar tattaunawa yake. Kana raye to nan ne zai lura da iyalanka?
Babu.
Wani abu zai ba su ɗan ɓinci ne kuma ya ce sai ya juya rayuwarsu. Yayi ta zagin matar da 'ya'yan. Ni wallahi na je in taimaka musu. Wancan ƙarshen watan fa sai da na ba su. Ƙarshen watan nan fa da ya ƙare sai da na ba su shinkafa kwano 6 fa. Amma kin ji matan nan don bata da godiyar Allah. Kin ji a gidansa fa an cinye kwano 6 a sati.
Lallai. Eh, eh.
Amma wai a sannan wai yake goranta wa 'ya'yansa. To yana ɗaya daga advantage ɗin aikin mace wani lokacin shine wannan yanayin da muka shiga muka lalace na Rashin duba matsalolin bayanmu, matsalolin junanmu. To wataran idan tana da aikin da daɗi babu daɗi, sai ki ga an raka. Sai ki ga dai asirin ya ɗan rufu ta wani ɓangaren, ko da zai buɗe ta wani ɓangaren makoma.
Ya ɗan rufu gaskiya.
Saboda akwai mazan da za ki ga da yawa ko aure za su bayar suna ce a'a, su sai 'yarsu ta yi karatu. Sannan yana ɗaya daga cikin advantage wanda za mu iya sakawa na huɗu, shi ma yana ba mace ƙwaƙwalwarta wataran ta zama busy. Mafi yawan lokaci sun ce idle mind is a devil workshop.
Devil workshop.
Duk wacce ta zauna ba ta komai za ki ga ta fi tunanin sharri, ta fi iya komai na sharri. Amma mafi yawan waccan da take aikin nan take kujuba kujuba, za ki ga a ganta a gidan wance ta tafi hira, gidan wance ta tafi hira, ba kasafai ba. Saboda ta dama a gajiye da wane ne. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin advantage. A taƙaicen taƙaitawa don mu ƙarƙare wannan tattaunawa ta aikin mace a yau, shine aikin mace kala kala ne. Akwai sana'a, akwai aiki. Shi ma aiki ya rabu gida gida kamar yadda muka raba. Akwai mai skill, akwai unskill. Akwai wanda za ta iya controlling kanta kuma mijinta da yake ƙaunarta da kishinta zai iya taimakawa ya controlling ɗinta. An san lokacin shiga da lokacin fita. Ba a da wani kujiba kujiba da za ta dinga nesa da ita, da za ta dinga kai ta ƙasar waje training, da za ta kai ta wasu abubuwa. Sannan waɗannan su ne. Sannan na uku, mace a haƙiƙanin gaskiya a zahirin farkon magana ba haƙƙinta ne yin aiki ba. Yadda waɗancan yaran suka faɗa wa abuna shaihun kabir, sai idan da uzuri. Amma idan da iko, da a ce sana'ar ita ce ibada, da mun gani a gidan annabta, da mun gani a gidan Khulafa'ur Rashidin. Dukansu da suka lura da gidansu su suka ɗauki nauyi. Sannan na huɗu, ko da mace tana son aiki, miji ya sani haƙƙinsa yana hannunta. Na biyar, mace ta sani samun kuɗinta sai ya kamar takobi ne zararre mara gida. In ba ta yi hankali ba za ta yanki mijinta ya ji rauni, ya juyo ya rama rauni. Zai fita daga sabgarta a rashin sani, zai daina tausayinta ko ya dogara ma da kuɗinta a matsayin kuɗin banza. Idan ba ta yi hankali ba ta'adarta za ta iya canja, za ta zama independent woman, ta ji ta isa, za ta iya rayuwa ko ba namiji. Tana yin haka kuma shine muka ce kamar ka samu mutum ne, ka samu mace antilami, ka siyo gwalagwalai na miliyan 10, kai mata ado da shi amma ka cire mata duk suturar jikinta.
Subhanallah.
Ta taho haihuwar uwarta amma da gwalagwalai.
Da gwalagwalai.
To Allah ya siffanta aure a matsayin nisa, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mazan da mata, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ne gare su, su sutura ne gare ki. Duk ƙarfin aikin ki da samun ki idan ya sa kika tozarta aure, kin yaga suturar jikinki ne amma kin sai gwalagwalai. Su ko kuɗi zinatul hayatid duniya ne, ƙawa ne na rayuwar duniya.
Ƙwarai. Na rayuwar duniya.
To lallai ki yadda kada ki bari auren ki ya gurgunce akan girman sana'arki ko samun ki. Sannan na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, mu sani da alaƙa tsakaninmu da Allah. Mata ku sani ba aiki ba ko me kike yi ma yalfazu tana kanki. Akwai ƙarin. Allah ya siffanta wani mala'ika da ƙarin. Ƙarin shine irin aboki na ƙud da ƙud ko maƙoci wanda ko da yaushe kamar inuwa. To akwai mala'iku wa'innan. Wa'inda idan baki kiyaye mutuncinki ba, idan baki kiyaye addininki ba, idan baki kiyaye haula da daraja ta aure ba, kina nan on your own. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya a kai, ki duk hikimar da za ki yi gurin jagorantar da mijinki duk da ƙarfin samunki. A nan garin tunda abin kirki aka yi sai mun faɗa. An yi minista Profesa Rukayya, minista ce.
Ah,
Amma kowa ya san har ta bar minista ba kai dai ka ganta da shigar banza ba, mayafi a kafaɗa ko a wani abu.
sosai.
Ga bokon an yi iya bokon.
An yi boko kam.
Bayan boko ma ta zo ta zama uwar 'yan boko. Duk wanda ya zama ministan ilimi kuma wanda ya fito daga jami'a ya zama profesa ministan ilimi, shehin malami.
Minista gaskiya.
To ashe aikinki daban, bokonki daban, addininki da tarbiyyarki daban.
Gaskiya.
In kika fitsare kika sannan na ƙarshe da za mu tsaya a kai, mu kauce wa yin ban ruwan albasa. Muna da taƙaitaccen lokaci.
Mu yi wasu abubuwa da za su zama mana alheri da za mu dinga kallon su mata lokacin da samun ke tsaya. Amma wannan rayuwar ta bulkatu, wannan rayuwar ta shirme, wannan rayuwar ta hayaniya ba alheri ba ne. Lallai mu yi taka tsantsan mata, mu sani mu shugabantar da maza komai samun mu komai ƙarfin mu. Auren ya fi mana duk wani abu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Amin, amin. A madadin Malam Abdulkadir Al-Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami.